Ganyayyaki suna taka muhimmiyar rawa ga lafiyar al'umma, musamman ɗan adam. Da dabbobi da mutane suna cin ganyayyaki, kuma ana samun ƙarin lafiya da ƙarin jini. Yadda Bature zai ta cewa a ci alayyahu ko a sha a ci ugu domin a ƙara jini, haka zalika mu ma muna da namu na gargajiya. A nan ina da kwaɗon rama. Kwaɗon raman nan, kwaɗo dai shi za mu yi display yau, shi za mu nuna. Kwaɗo a nan akwai kwaɗon rama, akwai kwaɗon yaɗiya, akwai kwaɗon zogale. Kwaɗo iri uku ne. Idan aka ce kwaɗo, akwai wanda ake cewa bursune. Bursune ɗin nan shine wanda za kawai a haɗa kuli-kuli da gishiri da zogale a cakuɗa. Akwai kuma wanda ake cewa rambo. Rambo na asali. A nan muna da ɗinya. Ɗinyan nan ana shan ta don nishaɗi a matsayin 'ya'yan itatuwa, sannan kuma ana magani da ita. Maganin da ake yi da ɗinya yawanci wato abu ne da ya ƙunshi danganci ɗaura ciki. Ko mutum yana gudawa zai iya shan ɗinya ta ɗaure masa ciki. Sannan kuma ita ɗinya wata aba ce da wato ake sha'awarta, wani abu ne mai baƙin launi wanda ba kowa ne ya santa ba sai wanda yake a ƙasar Hausa. Sannan muna da ɗata. Ɗata shi ma ɗan itace ne, wannan wato tsiro ne, shi ba itace yake ba. Tsiro ne wanda ake amfani da shi a ci domin abinci, kuma yana ƙara lafiya, wato yana daga cikin 'ya'yan itatuwan da yake rage ciki, wanda Bature yake cewa fiber. Ɗata fiber ne wanda zai rage ƙiba, ya rage cushewar ciki, kuma ka samu canjin ɗanɗano a bakinka. Banda ɗata kuma a nan muna da abin da muke cewa magarya. Magarya 'ya'yan itace ne wanda suke wato wasu ƙananan 'ya'yan itace mulmulallu. Mulmulallu wanda su ma suna da zaƙi kuma suna magunguna. Ana amfani da magarya a ci don sha'awa, sannan kuma ita ma tana wanke ciki, tana ɗaura, tana gyara ciki, kamar fiber ne da ita. Maimakon ka sa kuɗinka ka sai tufa apple, idan ka kalli siffar magarya, wata aba ce mulmulalliya, ƴar ƙarama, mai ɗan wani tozo a kanta. Idan ka ƙare wa tufa kallo, ka ajiye magarya, za ka ga kusan yanayin su ɗaya. Yadda apple yake jan tufa, idan ka ajiye magarya ka ƙare mata kallo, ita ma haka yanayinta yake, sai dai ita aba ce 'yar ƙanƙanuwa. To wani abu da zai ba ku mamaki, abin da wannan ƙaton tufar zai ba ku, haka magaryar ita ma za ta ba ku a jiki. Sai kuma a nan akwai taura. Taura ita ma ɗan itace ce wadda take bishiya ce, ana ganin ta wato a ƙasar Hausa wata aba ce mai gari. Idan ka sa a baki tana da zaƙi, sannan kuma tana da gari. Ita ma abinci ce, ɗan itace ce, kuma magani ce. Assalamu alaikum. Ina fatan kwaɗon da na ba ku kun ji daɗinsa. Daga yau a rabu da su kabeji, a rabu da su coleslaw da ake yi da karas. A koma a dinga cin zogale, yaɗiya, rama, dinkin, duk a rabu da waɗannan abubuwan. Sannan abin da aka haɗa kwaɗon da shi ba wani abu ba ne illa mai kuli-kuli wanda yake wato daga mai gyaɗa. Ita ma gyaɗa mece ce? Wata aba ce da ake amfani da ita, Bature yake ce mata mai second class protein. Second class protein wani abu ne da zai gina jiki. To kun ga ba abin da za a yar a cikin kwaɗo. Sai kuma kayan rafi. Kayan rafin nan su ne mai tumatiri, cucumber dai baƙuwa ce, amma muna da gurji. Kafin cucumber ta zo ƙasar Hausa muna da gurji. Saboda haka Bature ya zo ya tadda mu da me? Da abincinmu, da al'adunmu, da suturunmu, da